إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، wannan silsila ko wannan karatu da za mu yi, kamar yadda masauraro suka ga takensa da sanarwarsa, shine salafiya, salafiya wacce. Wannan lafazi na salafiya wacce salafizi ne da a iya sani na an yi amfani da shi ta ɓangarori da yawa. Mabambantan mutane sun yi amfani da lafazin salafiya wacce, ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba. Wasu sun yi shi bil haqqi taratan wa bil batili tarat. Wasu sun yi amfani da wannan lafazin suna nufin gaskiya, wasu da yawa kuma sun yi amfani da wannan lafazin ba da haƙƙi ba, ba bisa gaskiya ba. To sai dai ni na so ne amfani da shi ina mai kirda don abin da zai yardar da Allah da manzansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wajen korewa da'awar salafiya wasu nau'ikan tasarrufat da wasu nau'ikan motsi da ayyuka da wasu ka iya yi su kuma jingina wa ita da'awar salafiya ɗin wannan laifin. Kamar yadda ka sani, yan uwa musulmi, Ahlus sunnati wal jama'a, ko in ce as-salafiyya, ko in ce as-salafiyun, wannan take na sunan salafiyya ba suna bane ba wanda ike fati na siyasa ba, ballantana ya dace da duk wanda iyafa. Fati na siyasa yana dacewa da duk wanda ya shiga wata jam'iyya, za ga ya dace, ya saji da wannan jam'iyyar, da an ba shi katin jam'iyya shikenan ya rabauta, ya zama ɗanta, kuma ya isa, ya cancanci duk wani abu da mai da ɗan jam'iyya ya cancance shi, ya cancanta a bashi. To amma kuma akasin haka ne game da da'awar salafiya, domin ita da'awar salafiya baya yiwuwa ka ce duk wanda iyafa ya ce ni ma salafiya, to shi kenan dole fa a sakan masa fa a ce masa eh haka ne, tunda dai ka riga ka yafa dole haka ne shi kenan, ko kuma tunda ka sai ko domin babu inda ake siyan katin ta kamar inda ake siyan katin jam'iyya ko ake yanka katin jam'iyya, babu gurin, ballantana har ya zama in siyan katin kake yi to ka ce ai kuɗinka ya siya ma, ko kuma in ra'ayin ƙashin kai ne ka ce tunda ne ra'ayi zance ya ƙare. Shi yasa da'awar salafiya imani ce, musulunci ce. Shi yasa babu wanda ya isa ya ce a'a ai tunda na riga na ce ni dan salafiya ne to haka za ku yi haƙuri da ni. Wallahi tallahi babu wanda ya isa ya fitar, ko kuma babu wanda ya isa ya taɓa ni, ko kuma ba wanda ya isa ya ce min ba haka ba, ko ba wanda ya isa ya ce mana ƙarya nake. Wannan maganar babu ita, domin Allah subhanahu wata'ala shi ya fara korewa wasu da suka yi da'awa abin da suka yi da'awarsa, ya nuna ba haka ba ne ba, abin da suka yi da'awar ba su cika ka'ida ba, kuma ba su zama 'ya'yan wannan da'awar ba. Allah ta'ala yana ba mu labari cikin suratul Baqara, yake cewa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai Allah ya ce wa ma hum bimu'minin. Cikin mutane akwai wasu da suka ce sun yi imani da Allah kai da ranar ma lahira, Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, amma fa ƙarya suke yi, ba mu'mine bane ba. Allah ya ce ƙarya suke yi, ba mu'mine bane ba, tare da cewa sun faɗa. Haka cikin suratul munafiqun wasu suke cewa idza ja'aka almunafiquna, Allah yake cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah yake cewa ƙarya su ma suke yi, ba su yi imani ba, mutanen kirki ba ne ba. Haka a wani guri za su yi rantsuwa ma, yahlifuna billahi.
Ma qalu, Allah ya ce wa laqad qalu kalimatal kufr, sai ya ce wa kafaru ba'da islamihim. Almuhim, dukkan wannan ya nuna mana me? Ya nuna mana cewa ashe jinginuwa zuwa ga abu ba shi ba ne ba, domin su Ahlus sunnati wal jama'a suna daidai da abin da Ibn Taymiyya, Allah ta'ala yake faɗi, Allah masa rahama, yake faɗa a ƙarshen Wasatiyya. Yana magana game da Ahlus sunnati wal jama'a, yake cewa hum man kana ala mithli ma ana alaihi al-yawm ashabi. Yake cewa sarar mutamassikuna bil islam al mahd al khalis an shawbi hum Ahlus sunnati wal jama'a. Yace an wayi gari yanzu al mutamassikuna bil islam al mahd al khalis, waɗanda suke riƙe da al islam al mahd al khalisu, wato musulunci tatacce tsantsa, fiyo musulunci, wato tatacce, an shaubi, daga dukkan wani abu da yake da ka iya cakuɗa da shi ko daga garwaye, hum Ahlus sunnati wal jama'a, waɗannan su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Shi yasa idan ya zama wannan shine ma'anar aiki ne kenan, ma'ana ka zama Ahlus, ka zama salafi abu ne na aiki, abu ne na aiki. Domin shi yasa Ibnu Taymiyyah ya ce saral mutamassikuna, kaga mutamassikuna da suka yi riko da bil islamil mahd al khalis al khalis an shawbi hum ahli sunnah wal jamaa. Ashe kenan aiki ne, aikin ka shine abin da za a auna ka da shi a iya cewa eh, gaskiya ne wannan, da gaske Ahlus sunna ne, eh, gaskiya ne wannan, da gaske salafi ne, wannan salafiya ce kenan. A lokacin da aka ce baka salafiya wacce, to ba wai ana nufin wai akwai salafiya nau'i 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 ba, a'a, ana nufin akwai masu dangantuwa, masu cusa kansu zuwa ga da'awar salafiya. Was salafiyatu bari'atun minhum, amma kuma salafiya tana barranta. Da za a ba wa salafiya damar ta yi magana, ita kanta za ta ce gaskiya ba ni ba su. To shine yanzu muke wannan silsila cewa salafiyar wacce kake nufi kake kai? To lokacin da muka ce salafiya wacce kake nufi kake kai, sai mu koma maga to menene ita da'awatu salafiya din? Da'awatu salafiya da'awa ce da Allah ta'ala ya horar da al'umma, ya wajabta musu kasantuwa a kanta a cikin littafinsa mai tsarki. Ban gane Allah ya wajabta musu su zama salafiyin? Eh, Allah ya wajabta musu su zama salafiyin. Allah ya wajabta musu su zama masu alaƙa da magabatansu. Allah ya wajabta wa al'umma, ya tilasta musu cewa in har suna so su zama nagari, dole sai sun bi tafarkin man salafahum, ay man taqaddamahum, wanda i gabace su cikin annabawa da sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalam da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Kasantuwa akan wannan gwadabe shine salafiya. Allah yake cewa a duniya gabaki ɗaya in ga mutum musulmi ko in ka ga mutum a aljanna, to mataki uku ne mutane. Allah yake cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Allah ta'ala yake cewa wasabiquna, yan gaba gaba, al-awwaluna, ajin farko, yan gaba gaban farko farko, as-sabiquna al-awwaluna, yan gaba gaban farko farko, minal muhajirina, cikin yan garin Makkan da suka yi hijira tare da ma'aiki zuwa Madina, wal ansari, da 'yan Madinan da sahabban Makka suka je suka same su tare a can. Kaga mataki na biyu, wasabiquna al-awwaluna, yan gaba gaban farko farko, minal muhajirina, cikin muhajirai 'yan Makka. Allah ya ce wal ansari, da kuma 'yan Madina. Sai Allah ya ce wallazina taba'uhum bi ihsan, da kuma waɗanda suka bi muhajiruna da ansar da kyautatawa, suka kasance kan addininsu, suka kasance kan aƙidarsu, suka kasance kan manhajinsu, suka yi taku da takunsu, suka tsaya da tsayawarsu.
Waɗannan su gaba ɗaya ukun nan, wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansari walladhina taba'uhum bi ihsan, sai Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Duka waɗannan Allah ya yarda da su, kuma su ma sun yarda da Allah. Duka sai Allah ya tabbatar musu da yardarsa. To wannan shine musulmi, yan wa musulmi. Wannan shi mai bin nan nasu shine musulmi, musulmin nan shine salafi. Shi yasa akwai wani abu da ya kamata a nan mu yi raddinsa, shine masu cewa Allah subhanahu ta'ala gobe kiyama ba zai neme ka da salafiya ba, zai neme ka da cewa wai shin kai musulmi ne? Wai musulunci Allah ta'ala zai tambaya. Wani musuluncin? To shikenan, wani musuluncin? Irin musuluncin 'yan Tijjaniya shi Allah yake buƙata? Irin musuluncin 'yan Tabligh, irin musuluncin 'yan Ikhwan, musuluncin da ike cike da bid'o'i, wannan shine al-islam, shine musuluncin da Allah subhanahu wata'ala zai buƙata gobe kiyama? Wani irin musulunci? Musuluncin wanne? Ai musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin rarrabuwar, ba wani abu ne ɓoyayye ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya ba mu labari na rarrabuwar da za ta faru cikin al'umma, kuma ya gaya mana in an rarrabun su wane ne suke kan musuluncinsa, shi wanda ya zo da shi ya bar wa sahabbai. Annabi alaihi salatu wassalam bai gaza ba sai da iwa al'ummar duniya wannan bayanin. To idan ya zama al'ummar duniya Allah ta'ala ya musu wannan bayani, Annabi sallama ya musu wannan bayanin, to kaga kenan bai kamata mu saki bayanin ma'aiki alaihi salatu wassalam ba, mu tafi muna cewa wai muna lalibe, duk ba ma a san wanne ne daidai ba. Domin Annabi alaihi salatu wassalam abin da ya tabbata mana shine lokacin da zama Annabi sallama ya ba da labarin cewa za a samu saɓani a cikin al'umma, za a rarrabu, Annabi sallama ya faɗi cewa kullu hafin nari illa wahida, ice dukansu suna cikin wuta illa wahida, sai guda ɗaya. Shine Ibnu Taymiyya yake faɗa a cikin wasu yake cewa lakin lamma akhbara an-nabiyyu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, sai dai lokacin da ya zan Annabi alaihi salatu wasallam ya ba da labari anna ummatahu sataftariqu ala 73 firqa, cewa al'umma za su rabu gida 73, kullu hafin nar illa wahida, duka suna wuta sai guda ɗaya, wahiyal jama'a, wannan ɗayan ita ce jama'a. Annabi sallama lokacin da izama ya ba da wannan labarin, sai ya zama me ya tunda ya ba da labarin ya ce kullu hafin nari illa wahida, dukkanin suna wuta sai ɗaya. Saral mutamassikuna bil islam al khalis, bil islam al mahd al khalis, sai kawai ya zama masu riƙe da musulunci, musulunci da yake tatacce, tsaftatacce, al khalis an shaubi, wanda ya kuɓuta daga wato cakudayya da gauraye, hum Ahlus sunnati wal jama'a, suni Ahlus sunna wal jama'a. Kaga kenan sai ya zama an wayi gari, tunda Annabi sallama ya ce za a rarrabu, kuma ya ba da labarin cewa idan an rarrabu ɗin nan ga kuma waɗanda suke kan daidai, shikenan sai ya zama yanzu idan ana so a ce su wane ne suke kan musuluncin daidai din da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi ya karantar da al'umma, to su ne fa Ahlus sunnati wal jama'a, manhajin Ahlus sunna wal jama'a. To yan musulmi, ba yau ba, ba yau farau ba aka samu cewa da'awar su Ahlus sunnati wal jama'a ko da'awatu salafiyya ana jinginuwa da ita bil haqqi taratan wa bil batili tarat. Wannan ya tabbata, yana ya tabbata a wannan zamani a kurkusa, jinginuwa zuwa ga da'awa ta salafiyya ko da'awa ta Ahlus sunnati wal jama'a ya faru daga gurin Asha'ira. Idan muka koma baya tarihi kaɗan, 'yan Ash'ariya suna jin kansu su ne Ahlus sunna, ko suna jin kansu su ma Ahlus sunna ne. Asha'ira suna jin kansu su ma Ahlus sunna ne, suna jin kansu su ma salafiyin ne. Amma da me za ka auna kasancewar su Ahlus sunna ko ba Ahlus sunna ba? Magana tasu kawai da suka faɗa ita za ka karɓa, ko ka kawai kallon magana tasu za ka ce ƙarya ne? Haka aka zo Maturidiyya, su ma suna kallon su ma Ahlus sunna ne. Wannan ababul asma'i was sifat kenan, yan bid'a ababin asma, sunayen Allah da sifofinsa.
Waɗanda ba su sallama wa duk abin da izo daga Allah da ma'aikin Allah wajen bayanin Allah ba. Mana ba su yadda cewa duk abin da zaka kira Allah ko ka siffanta shi da shi na sifa, wajibi ne ka rungumi duk abin da izo daga shi Allah ɗin subhanahu wata'ala, kuma wajibi ne ka rungumi duk abin da izo daga manzon sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wanda suka saba da Ahlus sunna, suka saba da salafiyin a babul asma'i was sifat, kuma suke jin kansu Ahlus sunna, su ma salafiyin, su ne Asha'ira da Maturidiyya. Amma haka malaman musulunci suka zo suka tsaya tsayin daka, suka nuna cewa lallai Asha'ira ƙarya suke yi, domin ga dalilan madogararsu ba ta zama littafin Allah tsantsa ba, ba ta zama sunnar ma'aiki alaihi salatu wassalam tsantsa ba. Malamai suka yi musu ilzami, suka kuma rusa tafiyar Asha'ira jumlatan wa tafsila. Idan ka ɗauki Asha'ira cikin ƙoƙarin jinginuwa zuwa ga Ahlus sunnati wal jama'a, 'yan ɗariƙar sufaye su ma suna ƙoƙarin su ce su ma Ahlus sunna ne. Me ya ja 'yan ɗariƙar sufaye suke jin su ma su ce su ma Ahlus sunna ne? Shine suna ganin cewa dole sunan nan na salafiyya, sunan nan na Ahlus sunna, duk wani mai karatu in ya kalli abin ya san cewa abu ne tsabtatacce, abu ne da shari'a ta kafa shi a cikin littafin Allah, abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin sa, domin shi ya faɗi cewa lokacin da al'umma za su rarrabu, to tsohon Islam, musulunci tsoho wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi ya kuma bar sahabbai akai, man kana ala mithli ma ana alaihi al-yawm wa ashabi, wanda za su tsira daga wannan wuta, daga wannan kaso 72 su zama cikin kaso ɗaya da za su rabauta, su ne man kana ala mithli ma ana alaihi al-yawm wa ashabi, waɗanda za su kasance kan abin da nake yi kai yau ɗin nan ni da sahabbaina. Sai zama kenan abin da i gabata ya shuɗe, wa abin da magabata suke kai tun daga kan Annabi sallama da sahabbansa, wannan shine musuluncin daidai, kasancewa akan wannan shine salafiya. To tun da ya zama wancan shine salafiya, to har tashin alkiyama babu wanda zai zo ya ki jingina kansa ga wancan. Dan Allah muna fahimta yan uwa, babu wani mahaukacin da zai sha giyar wake a zo a ce masa kai kana bin tafarkin magabata, kai ma akan tafarkin magabata kake na ƙwarai, ma'ana kana kan tafarkin Annabi da sahabbai, kana kan tafarkin Annabi da sahabbai da almajiran sahabbai akai kake. Babu wani wanda zai ce ni ba na kai kuma ni ba zan yi irin nasu ba. Ba za ka taɓa samu ba. Kowa zai zo zai ce shi ma irin na sahabban, kowa zai zo zai ce ni ma irin na ma'aiki alaihi salatu wassalam, kowa zai ce nawa irin na ma'aiki ne. Amma kamar yadda muka faɗa, iya tsuran ka ce ni ma na irin na ma'aiki ne nawa ya wadatar, ko za akwai skeli, akwai awo, akwai skeli. Shi yasa Allah ta'ala ya saukar mana da Alqur'ani, shi yasa Annabi Allah ta'ala ya saukar mana da ya saukar da sunna, saboda ya zama an auna, saboda ya zama duk wanda izo yi magana, to wannan magana tasa tana tahtal bahath, tana ƙarƙashin nazari, za a bincike ta, za a auna ta da littafin Allah, za kuma a auna ta da sunnar ma'aiki alaihi salatu wassalam, dan a ga dacewa ta ko rashin dacewarta. Haka bayan sufaye, ku duba ku ga iskancin da yake cikin sufanci, ku duba ku ga kafircin da yake cikin sufanci, amma har yau sufaye, malamai nake nufi ba 'yan jagaliya 'yan kan titi ba, suna jin su ma fa ahli sunna ne, su ma salafiyin ne. To shikenan a sallama musu? Ba zai yiwu ba. Dole a zo a kwance musu zani a kasuwa, dole a zo a yi bayanin batansu. To tafi tafi aka zo kan ɗan ƙungiyar Ikhwan, ƙungiyar Ikhwanul Muslimin, su ne 'yan Muslim Brotherhood. Wayannan 'yan Muslim Brotherhood wasu al'umma ne da su ma suka fanɗare wa tafarkin salafiya, musamman 'yan Saruriya daga cikinsu. Tunda 'yan ƙungiyar Ikhwanul Muslimina ƙungiya ce uwa shakundum, tana da 'ya'ya a ƙarƙashinta. 'Ya'yan da suke ƙarƙashin wannan ƙungiya su ne su Saruriya, da su daga cikinsu akwai Saruriya. Yan uwa musulmi, da'awar Saruriya da'awa ce da ake jingina ta zuwa ga wani mutum mai suna Muhammad Surur Zainul Abidin. Wani mutum Muhammad Surur Zainul Abidin mutum ne ɗan asalin ƙasar Syria wanda izo nan Mamlakatul Arabiyya Saudiya, yana karantar da mathematics, malamin maths ne. Zuwan sai karantar da malamin maths, sai ya karantar da maths, sai zama yana da nasibi na wani abu na hamasa ta ilimi, yana da wani abu na karsashi na jin cewa shi ma ɗalibin ilimi ne. Wannan ya ja ɗalibai 'yan ƙasa jikinsa, ya koya musu fikira ta ainihin wato ta Saruriya. Fikira ta Saruriya Shine ɗaukar riga da mayafi na salafiya a yafa. Za ka ɗauki mayafi ne na da'awar salafiya, na da'awar tauhidi, sai ka ce kai ma kana da'awar tauhidi, kai ma kana da'awa zuwa ga sunna, sai ka yafa. Idan ka yafa a ƙarƙashin ƙasa kuma sai ka sama kanka ajanda. Wannan shine Muhammad Surur. Wani mutum ne wanda ya bayyana a nan ƙasar Saudiya, a ɗan asalin ƙasar Siriya. Daga ƙarshen lokacin da Saudiya ta farga da abin da yake yi a ƙarƙashin ƙasa na ziga al'umma game da shugabanninsu da bore da kuma ƙoƙarin yadda za a rusa ƙasashen musulmi, musamman mamlaka, ya za a lalatar da ita sakamakon shugabanninta suna ganin cewa ba 'yan demokuraɗiyya ba ne, ko kuma ba sa musu abin da suke so, ko ba 'yan bid'a ba ne, suna tare da salafiyin ahlus sunna. Sai zama wannan shine ƙoƙarin su a ƙarƙashin ƙasa. Amma a zahiri fa, a zahiri kuma gashi za a ce maka tauhid, za a ce maka sunna, kai har gidan jarida suke da shi mai suna as-sunna. Waɗannan mutane 'yan Saruriya sun bayyana su ma da cewa su ma salafiyin ne, amma malamai suka ja suka ce ba haka ba ne ba, ba zai yi ku zama salafiyin ba bayan kuna kaza, bayan kuna kaza, bayan kuna kaza. To a nan ne nake so mu fahimta, a yanzu a sahan mu ta Najeriya a yau muna fama da nau'ikan mutane mabambanta waɗanda dukkaninsu suna danganuwa zuwa ga da'awar salafiyya. Amma kuma abin mamaki, abin kaico shine zaka samu cewa da'awar salafiyyar da suke kai bata zan wacce da'awar da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da ita ba, bata zan wacce da'awar da sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalam suka koya daga gare shi kuma suka koyar da yan bayan su, bata zama ba. Me yasa na ce maka bata zama ba? Shine ko da ɗai idan ka tsaya kai da rasar abin da suke kai da sunan da'awar salafiya, zaka samu cewa an yi hannun riga ne ma. Me yasa na ce an yi hannun riga? Domin duk wanda ya ɗauki wani abu a matsayin da'awar salafiya ya bar da'awa zuwa ga tauhidi kuma ya raya da'awar salafiya yake, to wallahi hannun riga yayi da da'awar salafiya. Ko ya hidimta da 100,000 mas'ala, ko da ya kasance tare da da'awar salafiya a matsaloli 100,000 ko miliyan 100 ko tiriliyan ko balala gashin tinkiya, to wallahi in dai ya zama da'awar tauhidi ba gaban shi take ba, to na rantse muku da girman zatin Allah ba shi da alaka da da'awar salafiya ta kusa ko ta nesa. Ta kusa ko ta nesa ba zai taba zama kana da alaka da da'awar salafiya ba bayan da'awar tauhidi ba ta da kima a hannunka. Yawa musulmi, mu dawo mu kalli wani abin mamaki. Khawarij yana daga cikin abin da suke kallo a matsayin addini, a matsayin kusanci zuwa ga Allah, shine duk wani sabo da kai suna ganin saboda tsabar kishinsu da Allah kawai za su kafirta mai wannan sabon, za su kafirta mai wannan sabon. Kun ga wannan su suna yin sa ne a matsayin suna ƙirga kansu a matsayin mai, a matsayin masu kishin ma'aiki ko kuma masu kishin Allah, masu kishin addinin Allah. Wannan ma ya saka idan suka kasha ruwa tsaye za su kafirta ka, idan suka ganka kana zance da wata budurwa a bakin unguwa za su kafirta ka, ka sha taba za su kafirta ka, ka yi zina za su kafirta ka, duk wani laifi da ka za su kafirta ka. Khawarij. Kun ga a zahiri wannan sai ku ce waɗannan masu kishin da'awar annabawa ne, amma kash, ba za ka gane cewa khawarij ƙarya suke ba sai ka ɗora su a sikeli na da'awar tauhidi, sai ka gane cewa khawarijawan ƙarya suke yi. Wannan abin da suke nunawa da sunan kamar kishin Allah ne kuma kishin manzo sallama ne ma wai yasa suke kafirta duk wanda isa ko kuma ya kankanta sa, to wannan ashe yaudara ce, talbis na daga cikin Talbis Iblis. Wato idan Iblis yana so ya yaudare ka, zai iya kawo maka abu a surar kai kana ganin cewa ciko ne ga wani abu mai gibi da kake kallonsa da gibi, baka san cewa raya ma gibin, raya a ranka cewa akwai ma gibin shine daga nan ka halaka ba, daga nan shaidan ya halaka ka ba. Mu koma mu fito da abin fili. A gurin ahlus sunna, darajar tauhidi da kimarsa, darajar tauhidi da kimar tauhidi a gurin ahlus sunna ta kai Ya zama shi shi kaɗai ne ibada, ko shi shi kaɗai ne wani abu da bawa zai zo wa Allah da shi gobe kiyama. Iya zuwanka da tauhidi ya zama kana da alfarmar da ba za ka taɓa dawwama a cikin wuta ba. Wannan girmama Allah ne, ya zama haƙƙin Allah ya zama ya fi haƙƙin Zaidu in kai mai sata. Ya zama haƙƙin Allah na kaɗaita shi da bauta ya fi haƙƙin Amr idan ka ainihin wato ci masa dukiya. Domin in ka ci wa Zaidu da Amr dukiya kai sabo da wannan, to ko da za ka shiga wuta ba za ka dawwama ba. Amma in ka ci haƙƙin Allah ta hanyar tauye tauhidi, to idan ka shiga wuta ba za ka fito ba. Wannan gabar girmama Allah ne, girmama tauhidi ne, girmama haƙƙin Allah ne, da kuma nuna haƙƙin Allah yana sama da duk wani haƙƙi, haƙƙin Allah na kaɗai tashi da bauta. Kun ga wannan shine bayani na daidai, kallo na daidai da za ka yi wa matsala. Amma khawarij sai suka nuna da haƙƙin Allah da haƙƙin Zaidu da haƙƙin Amr duka kansu ɗaya, idan ka mutu da su ka shiga wuta ba za ka fita ba. A nan girmama Allah ne. A nan me ya bambanta haƙƙin Allah da haƙƙin waninsa kenan? A nan me ya nuna girman tauhidi? Sai ya zama mai a zahirinsu za su nuna maka kishi, amma a haƙiƙa idan ka ɗora motsinsu a sikeli za ka tabbatar da cewa sun rage, sun sauke daraja ne ta da'awar tauhidi. Shi yasa sai zama ahlus sunna suna da wata aƙida cewa duk musulmi idan ya mutu amma yana kan tauhidi, to wannan musulmin yana da suna na daban da suke gaya musu, su ce masu me? Su ce masu usatul muwahhidin. Ma'anar usatul muwahhidin shine masu sabo ne amma suna da tauhidi. Wannan suna da ahlus sunna suke gaya wa wanda ya mutu amma da akwai zunubi a kansa amma yana kan musulunci da tauhidi, su ce masa usatul muwahhidin, masu saban masu tauhidi. Wannan suna bai wa khawarij daɗi ba, domin a gurin khawarijawa suna ganin ta yaya za a samu muwahhid kuma a ce masa, ta yaya za a samu usa, mutum gashi cikin sabon dumu-dumu, ga laifin shan giyar dumu-dumu, amma a dube shi a ce masa muwahhid. Sai suka ga ba zai yiwu ba a haɗa yabo ko kuma a ce wai ga sharri na sabo kuma wai ga alkhairi na tauhidi ba. Sai suka ga haɗa wannan ma kamar rashin sanin Allah ne, wanda dukkan malaman ahlus sunna suka ginu akai, wanda Allah ya kafa maganar ya kuma koyar da mu a cikin littafinsa cewa gashi nan yanzu usatul muwahhidin, kamar yadda Allah ya fa, kamar yadda malamai suke faɗi cewa ga sunan usa ne dan usa, masu sabo ne dan sabo, mashaya giya ne dan giya, mazinata ne dan zina, manema maza ne dan neman maza, amma suna da tauhidi. Sai wannan alkyabbar tauhidin da suka samu ya zama suna kan musulunci amma kuma suna da sabo da suka mutu da shi. Tare da haka sai ahlus sunna zama yana ma daga tunda khawarij sun ji haushi, suna ganin ya za a yi ku yadda mutum yana da sabo kuma ku ce wai yana kan tauhidi, yana kan musulunci, ya za ku haɗa mai sifofi guda biyu? Sai khawarij suka fusata, suna fusata kawai sai malaman musulunci suka dinga saka wannan abun a cikin aqidar ahlus sunna cewa me? Cewa su ahlus sunna ba sa saka wa mai sabo alkyabba ta cewa yana da cikakken imani, amma kuma ba sa suɓale masa sunan imani, su cire masa sunan imani. Shi yasa Ibnu Taymiyya sai yake faɗi a cikin wasu da yake cewa wala yaslubuna al-fasiq al-milli al-islam bil kulliyya. Ahlus sunna la yaslibun, ba sa subalewa al-fasiq al-milli, Wane ne alfasiq almilli? Shine wa me? Shine wancan al-usatul muwahhidin, sune usatul muwahhidin. Wato usatul muwahhidin, masu tauhidin da suke da wani sabo da gazawa a cikin rayuwarsu da ibadunsu, a cikin sabo da suka aikata, amma suna dake kan tauhidi. Ahlus sunna la yaslubuna al-fasiq al-milliyya al-islam bil kulliya, ba sa tuɓe musu rigar musulunci gaba ɗaya su ce ba musulmi bane ba. Ahlus sunna ba sa yin haka. Ahlus sunna ba sa yin haka. In dai kana jinginuwa zuwa ga musulunci, in dai kana kan tauhidi, to ahlus sunna ba sa zare maka rigar musulunci. Shi yasa sai Ibnu Uthaymin yake cewa wal fasiqul ladhi la yakhruju min al islam huwa al fasiqul milli. Ibnu Uthaymin na shirin masu diya yake cewa wal fasiqul ladhi la yakhruju min al islam, fasiqin da baya barin musulunci, huwa al fasiqul milli, shine dan iskan musulmi, shine dan iskan musulmi. To ba a cire wa dan iskan musulmi rigar musulunci, ba a cire wa dan iskan musulmi. Me dan iskan musulmi? Musulmi dan giya, musulmi mazinaci, ba a tuɓe masa rigar musulunci. Wa huwa man fa'ala kabiratan aw asarra ala saghira. Suwa ne, wane ne wannan dan iskan musulmi? Shine man fa'ala kabiratan, wanda ya aikata ga babban zunubi, ya sha giya, yayi zina, ba a tuɓe masa rigar musulunci. Aw asarra ala saghira, ko kuma idoge kullun yana aikata ƙananan zunubi. ولهذا قال المؤلف الملي. Shi yasa Ibnu Taymiyyah ke cewa, shi yasa nan kuka ji Ibnu Taymiyyah yana cewa al-milli wa na al-fasiqul milli, ay ya'ni al-muntasib ila al-millati alladhi la yakhruju minha. Saboda haka ahlus sunnati wal jama'a ba sa korewa. Fa ahlus sunnati wal jama'ati la yaslubuna al-fasiq al-milli al-islam bil kulliyya, fala yumkin an yaqul inna hadha laysa bimuslim. A aqidar ahlus sunna, kasancewar ya sha giya, kasancewar ya yi kisan rai, kasancewar ya yi zina, kasancewar ya yi kaza, ba a cewa wannan ba musulmi bane ba. Lakin yumkin an yaqul, amma zai yi ka ce fulanun inna hadha naqisul islam aw naqisul iman, zaka iya cewa dai yana da tawayar imani. Shine Ibnu Taymiya yake cewa wala yaslubuna al-fasiq al-milli al-islam bil kulliyya wala yukhallidunahu fi an-nar, wala yukhallidunahu fi an-nar. Ahlus sunna ba sa dawwamar da shi a wuta. A'a, ba sa dawwamar da shi a wuta. Qauluhu, faɗin bala yake ce, Ibnu Taymiya yake cewa balil fasiqu yadkhulu fi ismil iman al mutlaq, zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Almuhimmi muke so mu kai gare shi ne, ahlus sunnati wal jama'a sun saba wa khawarij, sai ya zama khawarij duk abin da suke ji na gira da kishi da wane ne na addini, sai ya zama Allah ya karya su. Babi na aqida da tauhidi da ya haɗa shirka da yaƙi da tauhidi, sai Allah ta'ala ya karya khawarij a wannan babin, ya zama ba su da laka, domin sun kafirta, ba su bambance haƙƙin Allah na tauhidi da haƙƙin Zaidu idan na cima kuɗi ba, su cakuɗa abubuwan ya zama duk ɗaya. Saboda haka sai ya zama a gurinsu tauhidi baya fitowa ɓaro-ɓaro, ba a jin ɗuriyar tauhidi. Yanzu ku dubi 'yan Boko Haram. 'Yan Boko Haram suna faɗa da 'yan Tijjaniya. Ka san 'yan Boko Haram da arba da Ɗahiru Usman Bauchi? Ka san 'yan Boko Haram da a Maiduguri, 'yan Boko Haram ka san su da arba da Sharu Sale Maiduguri, Sharu Sale, Sharu Ibrahim Sale? Wai har yau 'yan Boko Haram suna da matsala, 'yan Boko Haram suna da matsala da sufaye? Ba su damu da sufaye ba. Saboda me? Saboda abin da idami 'yan Boko Haram shine mulki, shine mulki, shine abin da ya dame su. Kenan duk yadda 'yan Boko Haram suke so su nuna kishi, duk inda 'yan Boko Haram suke so su nuna tsananin kishinsu da tsananin sonsu da Allah da tsananin kishinsu da aƙida sunna, Allah sai da ya karya su. Ta ya karya su? Ta yarda wallahi duniya bata shaida cewa su masu yaƙi ne da sufanci ba, ba masu yaƙi ne da bautar kabarbura ba, ba su zama wannan shine takensu ba. Takensu shine dimuku mulki, takensu shine masu mulki, takensu shine neman mulki, Taken su shine me? Ya za a su samu mulki, ya za a su kafa daula, ya za a su yi mamaya. Wannan shine taken 'yan Boko Haram. Amma da'awar tauhidi ba ita ce taken 'yan Boko Haram ba. Babu yadda za a yi ka saka 'yan Boko Haram cewa wai sun zo suna arba ne da shirka. Wannan ba aikin su ba ne, ba department din su ba ne ba. Tare da zafin kan duka da suka nuna, Allah sai da ya tauye. Shi yasa nake gaya muku salafiya wacce duk wata salafiya da wani zai da'awa, duk wani manhajin ahli sunna da wani zai da'awa, ku lura meye alaƙar da'awarsa, meye ƙarfin da'awar, ƙarfin alaƙar da'awarsa da da'awar tauhidi, menene taken da'awarsa, me shi'ar na wannan da'awar. Shi shi'ar ɗin da'awarsa, takensa, title ɗin da'awarsa, shi menene shi? Shin shine da'awa zuwa ga tauhidi? Shin shine yaƙi da shirka? Menene? Da wannan zaka iya gane wannan shine abin da kake gane salafiyya ta gaskiya lamba ɗaya. Domin idan ya zamto ma'anar salafiyya shine abin da ma'aiki alaihi salatu wassalam yake kai da sahabbansa, to ka sani da'awar tauhidi a cikin da'awar salafiyya ta wuce ta zama ɗauki iya wannan ma'anar. Bar da'awar tauhidi cikin da'awar salafiyya tana koma ne ga dukkan annabawa. Domin hatta ma'aiki alaihi salatu wassalam an umarce shi da ya bi tafarkin magabatansa cikin da'awar tauhidi. Thumma auhayna ilaika, thumma auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Sannan ya Muhammad, mun yi wahayi fa zuwa gare ka cewa ka bi tafarkin Annabi Ibrahim na da'awa zuwa ga hanifiyanci, da'awa zuwa ga ta Allah ta'ala da bauta, da'awar tauhidi da yaƙi da shirka, da kuma tsayawa a aran gama a gwabza da mushrikai, yadda kaga Annabi Ibrahim ya tsaya ya gwabza da su, aka ce da Annabi Muhammad sallama kai ma ka tsaya kai wannan. Wannan shine da'awar salaf, wa'inda su magabata. Mana magabatan ya wuce fa magabata na al'ummar Annabi sallama a da'awar tauhidi. A'a, da'awar tauhidi da'awa ce ta magabata, salafiyya ce min qadim, min salafin al-awwalina, min awwali rasulin ursila ala wajhi al-ard, tun daga kan farkon manzon da aka turo, Nuhu alaihi salatu wasalam. Wannan ita ce salafiyya. Wannan ce ka take totar gaba ɗaya. Wannan shine ka take totar gaba ɗaya, shine asalin salafiyya. Amma duk wani taki da zaka ɗauka, kamar inda 'yan Ikhwan suka yi, su suka ce inna ahammul masail shine magana ta kafa daula. Wannan shine bin khawarij, 'yan Ikhwan. Su 'yan Ikhwan mafi girman abu mai tsada a gurinsu shine ya zai a kafa daula, ya zai a kafa daula, ya zai a kafa daula, ya zai a karɓi mulki, ya zai a kafa hukuma. Wannan shine hammul masail a gurin 'yan Ikhwan. Duk ɗan Ikhwan, siyasa da neman shugabanci da neman ya za a yi mu kafa gwamnati, mu tura wannan gwamnatin, wannan shine babbar ajandar ɗan Ikhwan. Wannan shine babbar ajandar ɗan Saruriya. Shine babban ajandar ɗan Saruriya. Shi yasa ba za su zama salafiyin ba, ko da sun ce mu ma salafiya ne, ba za su zama salafiyin ba. Saboda me? Saboda sun samu matsala kan da'awar salafiya, ba a kan komai ta ginu ba, ba komai ne ta ginu ba, komai ne da'awar salafiya ba illa tauhid. Tauhidi shine da'awar salafiya. Tauhidi shine da'awar salafiya. Idan an ce da'awar tauhidi ita ce da'awar salafiya, to ya kamata mu gane me ake nufi da da'awar tauhidi ita ce da'awar salafiya. Ma'ana ya haɗa tauhidi da gaske da yaƙi da shirka, wannan shine da'awar salafiya. Domin shine da'awar annabawa. Idan ka ce tauhidi shine da'awar Annabi Muhammadu, ko ka ce idan ka ce Annabi sallama ya zo ne da la ilaha illallah, ko ka ce me saƙon Annabi, sai ka ce la ilaha illallah shine saƙon Maki sallama, ka yi kuskure? Ba kai kuskure ba. Saboda haka idan aka ce maka salafiya wacce salafiya wacce ta ginu kan da'awar tauhidi, wannan ita ce salafiyar gaskiya. Amma salafiyu na ƙarya, mun samu cewa 'yan Asha'ira kamar da magabatar su ma suna jin su ma salafiyin ne, 'yan Maturidiyya a babul asma su ma suna kai sufaye ma suna jin su ma suna bin tafarkin magabata ne, amma yankakkun magabata. Yanzu dan Tijjani ya ce masa an bar abin da magabatan mu suke kai. Kun san su a magabatan su Ɗahiru su wannan magabatan su ne a Tijjani wanda ya mu shekara kaɗan baya, sa'an kakanmu, sa'an kakanmu Ahmad Tijjani, sa'an kakanmu, ko Ibrahim in ya sa'an iyayenmu, sa'an iyayenmu.
Wannan su ne magabatansu. Ta ƙare ko ba ta ƙare ba? Ta ƙare. To haka idan ka dawo kan da'awa ta 'yan Ikhwanul Muslimin, su ma wannan shine abin da da'awar su ta gino akai, neman mulki da neman mukami. Yanzu ku dubi waɗannan yaran na Suleja da suka bayyana suna cewa suna yin da'awa. Dala kuna kallo, wani lokacin ma bakin ɗin 'yan ɗariƙa suke, saboda shi abin da ya dame shi ne mulki, shine shugabanni, shine villa, shine gwamna, shine wani. Wannan shine damuwar. Amma an kira wani Allah an yi kafirci, ba shine daga hankalinsa ba. Amma an yi shirka, ba shine da'awarsa ba, shine damunsa ba. To shi yasa hatta idan ka matso cikin masu cewa mu ma salafiyuna ne, to dole ka auna. Babban abin da ake awo na farko da shi shine ma alaqatu hadhihi da'watu bit tauhid, bi da'wati al-anbiya. Me alaƙar wannan mai da'awar da da'awar annabawa? Me alaƙa, me kusanci? Shin annabawa gaba ɗaya sun ƙarar da rayuwarsu ne kan tauhidi? Shi ma haka yake? Ko ya ɗauki wata matsala, ko da fa matsala tana cikin addini, ya kamata ku fahimta, ko da matsala tana cikin addini, tana cikin manhajin salafiyar, sai ka ɗauke ta ka ƙaddamar da ita akan da'awar tauhidi, ka rushe, ka faɗi, wallahi ka faɗi. Shi yasa lokacin da za a kama Muhammad Surur, lokacin da za ka kama ɗan Ikhwan, lokacin da za ka kama duk wani fanɗararre, za ka samu asalin abin da yake faɗar ai ba wajen addinin Musulunci ba ne ba, abu ne da yana cikin addini. Amma abu ko musulunci ne ko addini ne ko sunna ne ko salafiya ne, to dole ka aje shi a matsayinsa, dole ka aje shi a matsayinsa. Ba za ka ɗaukaka shi sama da abin da ya fi shi matsayi ba, face sai ka bar salafiyar, face sai ka fita, wallahi sai ka fita, ko da yana cikin addini. A yanzu misali, yan Ikhwan da suke kira zuwa ga a zo a ne kafa daula, a kafa daula, a kafa daula, a kafa mulki, a kafa hukuma. Shin kafa daula da kafa hukuma da gaske ne musulmi wannan baya cikin ajandar su? Yana ciki. Da gaske ne baya cikin da'awar salafiya? Yana ciki. Ya za a tsaye da daula, a rusa daular kafirci, a tsaye da ta musulunci, wannan baya cikin ajandar Ahlus Sunna? Yana ciki. Amma me matsayinsa a cikin manufofin, a cikin usul na da'awa? Me matsayinsa? A wani mataki yake? A wani mataki yake? Me makarfinsa? Me matsayinsa? Matsayinsa wani matsayi ne can ƙasa. Shi yasa annaba da yawa duk sun tafi ma ba su kafa daular ba. Sun yi addinin ko ba su yi ba? Annabawa da yawa duk, kai in banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi ma da wani ɗan ɗaya ko biyu, ba a wanda ma aka samu cikin annaba gaba ɗaya ya kafa daular ma gaba ɗaya. Ba ta kafa ba har ya zo ya tafi. Kuma Allah ya ce duka sun yi nasara. Allah ya ce sun yi nasara, waɗannan manzanni ɗin duka sun yi nasara tare da ba su kafa daula ba. Ashe kenan musuluncin ba shine kafa daula ba. Domin idan ya zama addinin musulunci, in ya zama da'awar ita ce ya za a yi kawai a kafa daula, sai ya zama annabi ya zo bai kafa daula ba ya tafi, ya yi nasara? Zai zama bai nasara ba, zai zama bai nasara ba. To amma ba haka abin yake ba. Da'awar ba ita ce kafa daular ba. Kafa daular ba shine ƙashin bayan, ko ba ma shine su baya, ba a furta mai sunan da'awar. Amma tauhidi kai tsaye kake cewa da da'watul anbiya hiya tauhid, at-tauhid huwa da'watul anbiya. Ka ce at-tauhid huwa da'watul anbiya, kai shiru, ka ci 100. Idan aka zo a jaraba aka ce maka ma huwa da'watul nabi sallama, sai ka ce la ilaha, da'watul nabi sallama hiya la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ka ci 100 ko baka ci 100 ba? Duk wanda bai baka ka ci 100 ba, ya faɗi, ya faɗi shi kuma gaba ɗaya. Dole ka ci 100. Shi yasa waɗannan da suke kai komo da sunan wai da'awar salafiyya, amma a ɗauki matsalar khuruji ga shugabanni, wanda khuruji ga shugabanni sabo ne, yana daga cikin aqidu na Ahlus sunna, aqidu na salafiyya, manhajin salafiyya. Lallai ne sai an samu cikakken as-sam'u wa ta'atu lil a'imma, a samu cikakken ji da biyayya sau da kafa ga shugabanni cikin abin da bai saba wa Allah ba. Amma in ya saba wa Allah, ba za a musu biyayya ba. Wannan aqida ce ta Ahlus sunna. Lallai fito na fito da shugabanni wannan bid'a ne, wannan khuruji ne, wannan kuma bata manhajin salafiya ne, fita ne daga manhajin salafiya. Amma har yanzu meye matsayinsa game da tauhidi? Me alaƙarsa da da'awar tauhidi?
Ba zai yiwu ka zo ka ɗauki wannan asal ɗin ka saka shi sama da da'awar tauhidi ba. Kuma mu muna ganin haka a aikace, wai sai ka ce ai a baki mun ci at-tauhidu awwalan. Idan tun da aka haife ka wuridinka shine at-tauhidu awwalan, at-tauhidu awwalan, sai ka aikata. Ai kawai dan ka faɗa ba da baki ka ce at-tauhidu awwalan, kawai shikenan. Yanzu mutum nawa ne suka ce mu ma salafiyan ne, kuma ka ce musu ba salafiya ba? Kai ma yanzu da ka ce tauhidi ne farko, ina aikinka da yake gasgata cewa tauhidin ne farko? Aiki yana ina? Zaka shekara guda cur baka da wani darasi akan tauhidi, amma zaka iya jera kaset guda 100. Me kake faɗa wa mutane ba da'awar tauhidi ba? Wajibi ne ya zama da'awar tauhidi ita ce mafi girman abin da mai da'awar salafiya yake yi, kuma shine taken da'awarsa, saboda dalilai na littafin Allah, saboda dalilai na sunnar ma'aiki alaihi salatu wassalam, saboda dalili na ijma'in malaman sunna cewa babu wani abu da ke gaban tauhidi, ke gaban yaƙi da shirka ga dukkan wani mai da'awa. Abin mamaki, wato za ka ga matsala ta tauhidi ana mata rukun sakainar kashi, irin yadda 'yan ikhwan suke yi mata rukun sakainar kashi, kamar yadda Hassanu Turabi yake faɗa. Hassanu Turabi yana magana game da 'yan Ikhwanul Muslimin a Sudan, iya magana ga Turabi yake cewa yaquluna da'a haula yatakallamuna fil aqaid wa nahnu namurru bihim ila qubbati al barlaman. Suna kallo suna izgilanci su Hassanu Turabi ga masu da'awar sunna a Sudan, ga masu da'awar tauhidi, suna musu izgilanci, suna ganin cewa akwai abin da ya fi da'awar tauhidi, akwai abin da ya fi da'awar tauhidi, akwai abin da ya fi yaƙar shirka a cikin wannan addinin. A wani addinin ne muke da wannan abin? Amma fa a rubuce da suna za a rubuta cewa salafiya salafiya, shikenan duk wanda yake salafiya ya sha, shikenan duk wanda yake salafiya ya sha. Yanzu sufaye ma mu ba su a musuluncin mana tunda sun yi kafircin. Yanzu ka bar Burema Inyas mana a matsayin shi ma Ahlus sunna, tunda shi ma ya ce shi ma Ahlus sunna ne. Ta yaya zaka bar shi bayan aikinsa yana warware shi? Ta yaya zaka bar shi bayan aikinsa bai daidai da faɗinsa ba? Kenan ashe tsuran faɗi da fatar baki cewa at-tauhidu awwalan, ko cewa da'awar salafiya tauhidi ne farko, iya faɗin wannan ka dinga maimaita shi kamar aku, wannan ba zai gamsar ba, sai in aikinka ya nuna cewa tauhidin ya fi komai kima a gurinka, sai in aikinka ya nuna cewa tauhidin ya fi komai daraja a gurinka. Sai ka karantar da mutane falalar tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunub, da kasancewar duk wani zunubi ka yadda a aikace. Duk sanda kaga mutumin da yake gine kan da'awar tauhidi, kana jin sa wannan namu ne, minna wa menene namu ne, amma yana da gazawa, yana da kasawar da dukkan ta in ka lissafa ta bata wuce fasikanci ba, bata wuce ya zama dan iskan musulmi ba, kamar da Ibn Taymiyyah yake cewa su kuma wannan wala yaslibuna al-fasiq al-milli al-islam bil kulliyya. Ahli sunna ba sa cirewa dan iskan musulmi rigan musulunci gaba ɗaya su ce ba musulmi ba ne. Ahli sunna ba sa haka. Na'am, kana kan bid'a gawurtacciya, kana kan zina, kana kan laifi mummuna, na'am, barawo ne kai, kana kisa, wannan ba ƙaramin laifi ba ne, ba ƙaramin halaka bace, ba ƙaramin tabiya bace ba, domin in Allah bai ga dama ba, ba zai yafe maka ba. Amma fa tare da girman zina da ba ma shakka akai, tare da girman kisan ran da ba ma shakka akai, tare da girman huruji da fito na fito ga shugabanni, tare da girman ƙungiya da kungiyanci, tare da munin kungiyanci, tare da munin hizbiya, duka wannan in dai kana kan tauhidi, wallahi tallahi kai musulmi ne, sai dai ka shiga cikin usatul muwahhidin, sai dai ka shiga cikin me alfasiqul milli, sai dai ka shiga cikin nan gurin. Kenan lokacin da muka zo muna da'awar mutane zuwa ga addini, zuwa ga musulunci, ga mushriki da yake wajen addinin duka, ga sufi da yake kira zuwa ga bautar wani Allah duka, ga sufi da yake bauta zuwa ga a nema daga wani Allah, a roƙa daga wani Allah, a nemi taimako daga wajen wani Allah, wannan shine ya kamata ya fi shagaltar da mu, ko wanda yake cikin gidanmu amma kuma yana shan taba, amma kuma yana shan taba, yana yin zina, yana sauransu. Wannan shine zai fi shagaltar da mu. Ba za mu ƙyale wannan ba. Ba lalle ba za mu ƙyale wannan ɗan iskan musulman ba ya ci gaba da ba za mu kiɗa ga kafa ba. Amma wane ya kama, wane ne zai fi shagaltar da mu, wane ne zai fi cinye lokacinmu, wane ne himmanmu za ta fi ƙarfi a kai?
Wanne za mu baza wato ƙarfinmu akan da'awarsa? Wanne ne? Sai wani ya zo ma da wata shubaha, wa'annan da suka zo suka ce sun imani amma suna da dattin zukata. Akwai dattin zuciyar da ya wuce kashirka? Har mutum ya zo wai zai rubuta littafi, wai ya ce wai ga dattin zukata ko ciwukan zuciya ko amradul qulub, wai kaga ya zo ya lissafo maka wasu laifuka, wai kaga ya zo yana lissafo maka wasu laifuka wai na hasada da riya, wai duka, sannan sai kuma daga baya wai ya biyo baya da shirka, saboda tsabar rashin sanin tauhidi da rashin sanin da'awar annabawa. Amradul qulub, dattin zuciya, akwai dattin da ya kai shirka? Akwai dattin da ya kai bid'a? Amma ka wallafa littafi, ka rubuta da biro maybe, sannan a tafa, sannan a yi muraja'a, sannan ka buga ya fita, amma kana mai lissafo hasada a matsayin sama, kana mai lissafo riya duka a matsayin dattin zuciya, baka lissafa shirka ba. Kuma a ce wannan da'awar tauhidi ake kai. Ka san fa da'awar tauhidi fa ba a ƙaryanta, shine daɗin lamarin. Duk yadda ka kai da ɓoyewa, wa mahma yakun min imri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nas tu'lami. Wani abu ne zai kai hannunka ya rubuta laifuka, ya rubuta sabo, ya rubuta sabo da dattin zukata, amma hannunka ya iya rubuta number 1, ya iya rubuta number 2, duka a number 1 da number 2 babu shirka a ciki, duka a number 1 da number 2 babu biɗa a ciki, kuma ka ce kana rubuta dattin zukata. Akwai mai dattin da ya kai ka? Akwai zuciya da ta kai taka datti, wacce bata iya jera, bata iya aje kowane abu a matakinsa ba? Duk wani laifi a aƙidar Ahlus sunna, idan baka fahimci wannan ba, ina ka fahimci salafiyya? Idan baka fahimci cewa babu datti da ke iya shiga zuciyar mutum, babu datti da ikai dattin shirka, babu datti da ikai dattin biɗa, idan wannan bai dahu a cikin zuciyarka ba, har hannunka ya iya rubuta maka laifi, datti na ɗaya hasada, datti na biyu wai riya, wai sannan ka kawo shirka, wai sannan ka kawo biɗa. Wanda ya yi irin wannan tartibin a littafi ba a fatar baki ba, wanda ya yi irin wannan tartibin, ya yi irin wannan jerantawar a rubuce ba a baki ba, me kake tsammani daga gare shi? Me kake idan a fatar baki ne, zamu ce wato subutar baki ne, zamu ce wani abu ne ya ƙwace masa ya faɗa, maybe ba haka yake nufi ba. Amma a littafi ka tashi rubuta dattin zukata da laifukan zukata, wai amma ka iya faɗin laifi datti na ɗaya babu shirka, ka rubuta datti na biyu babu shirka. Ina da'awar annabawa take? Ina da'awar salafiyya take a nan gurin? Ina da'awatu salafi? Aina da'awatu salafiyya huna? Wa mata yakunu al-insanu salafiyyun bi salafi bi hadhihi tariqa? Saboda haka yan uwa, dole mu fahimci, wallahi wallahi al-azim, billahi alladhi la ilaha illa huwa, da'awar ba wasa bace da'awar salafiyya. Kuma da'awar salafiyya tauhidi ce, da'awa zuwa ga tauhidi, da'awa zuwa ga sunna, wannan shine da'awar salafiyya. Amma zaka iya samun mai da'awa zuwa ga tauhidi, zaka iya samun mai da'awa zuwa ga sunna, zaka iya samun mai yaƙi da shirka, mai kira zuwa ga tauhidi, zaka iya samun sa da laifuka. Za kuma kai mai umar al'amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar akan waɗannan laifukan nashi. Wannan sai ya nuna cewa a zuwa har ana cewa wai dan kawai tauhidi. Wannan fa shine abin da wasu suke faɗa ba. Wai yanzu sai ka ji ana cewa wai kawai dan yana da tauhidi. Ƙoƙari ne wai na a rage wa tauhidin kima da daraja, a rage wa da'awar tauhidin daraja da value a zukatan mutane, sai a dinga dan yana tauhidi, tauhidin ne dan tauhidi ne dan. Yan wa musulmi, abin da zai ba ku mamaki, bari ku ga wasu babi da Muhammad bin Abdul Wahhab yayi, mu dan yi bayanin su a taƙaice ku sha mamaki. Ya haƙuri, ya haƙuri. Wannan littafin Alƙaulus Sadid ne. Bari ku sha mamaki, ku ga mai cewa dan kawai tauhidin nan, mu ga menene abin da ya kamata mu bashi amsa da shi daga Kitabut Tauhid na Muhammad bin Abdul Wahhab. Muhammad ibn Abdul Wahhab yayi babi A cikin littafinsa na Kitabut Tauhid, Muhammad bin Abdul ya babu yake cewa babu fadli tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunub. Babu fadli tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunub. Babin da zai bayanin falalar tauhidi da irin yadda tauhidi yake kankara zunubai. Duk wani zunubi tauhidi yana kankare shi. Sai ya kawo alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wannan ayar ta alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm, hasalin zancen shine wa kaifa akhafu ma tushriku, wa kaifa akhafu ma ashraktum, wa kaifa akhafu ma ashraktum la takhafuna annakum ashraktum, wa kaifa akhafu ma ashraktum, ta zan tsoron abin da kuke shirka da shi, wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bi alaikum sultana, bayan ku ba ku tsoron cewa kuna yi wa Allah shirka da abin da bai soka muku da hujja a kansa ba. Sai Allah ya ce fa ayyul fariqaini haqu bil amn, wani ɗayan biyu ne ya kamata ya samu aminci, ya samu nutsuwa, wanda suke shirka ko wanda yake kan tauhidi? Sai Allah ya bada amsa ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, sanan ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, ula'ika lahumul amn, wannan su ne suke da amnu, wa hum muhtadun, su ne suke kan shirya. Sahabban annabi lokacin da ayat ta sauka sai suka ɗauka cewa zulm anan shine, sai suka ce fa ayyuna la yazlim nafsa, cikin waye bai zalunta kansa? Mana sun ɗauka a nan wanda za su rabauta, wanda za su zamto cikin aminci, su ne waɗanda suka yi imani kuma ba sa sabo. Fa ayyuna la yazlim nafsa, waye cikin mu baya zalunta kansa? Sun ɗauka wanda zai tsira zai rabauta shine wanda ya yi imani kuma baya sabo. Sai Allah ya ce, sai annabi ya gyara musu ya ce a'a, zulma anan ana nufin shirka, ma'ana waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba, ma'ana duk wanda bai mutu da shirka ba, ula'ika lahumul amn, waɗannan suna cikin aminci gobe kiyama, wa hum min faza'in yawma idin aminun, suna cikin aminci gobe kiyama, wa hum muhtadun, kuma su ne suke kan shari'a. Sai ya nuna mana ashe wanda duk suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba. Zalunci shine ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba, ko da suna zalunta kan nasu, ko da suna sabo. Kun ga wannan falalar tauhidi yake nuna ko ba falalar tauhidi ba? Falalar tauhidi. To shikenan, yanzu duk wani abu sai kuma ka zo ka ce kawai dan yana da tauhidi sai a ce yana cikin amnu, sai a ce yana cikin wahum muhtadun, yana cikin shiryayyu, yana cikin musulmi, yana cikin rabautattu. Sai ka zo ka dinga gaya mana kawai dan yana tauhidi. Tauhidi ne yake da matsayin da in dai aka same shi, ko da me aka je wa Allah subhanahu wata'ala sai an tsira, sai an samu aminci, domin ƙarshen mai tauhidi shine dawwama a aljanna. Ko da ya shiga wuta, Allah bai yafe mai zunubansa ba, to ƙarshe ba zai dawwama a wuta ba. Babu mai tauhidi ko ɗaya da zai dawwama a wutar jahannama, ko ɗaya ba za a samu mai tauhidi da zai dawwama a wutar jahannama ba. Kai, hasali ma wuta ba ta masu tauhidi ba ce. Kai, hasali wutar jahannama ba ta masu tauhidi ba ce, ba ta mushrikai ce zalla. Domin ko mai tauhidi ya shiga wuta, sakamakon Allah bai ga dama ya yafe mai zunuban da ya mutu da su ba wanda ba su kai shirka ba, ko da Allah bai yafe mai ba ya saka shi a wuta, to ƙarshensa sai Allah ya tsamo shi daga wannan wutar ya kai shi aljanna. Wannan shine kima da daraja da falala da burin kasa da tauhidi yake da shi, cewa duk ma'abocinsa makomarsa ita ce aljanna. Ma'ana ba zai taɓa dawwama dindindin har gaban abadan abidina, to aljanna zai yi ta inda ya mutu da tauhidi. Ashe kenan da'awar salafiyya da'awa ce zuwa ga aljanna, da'awa ce zuwa ga aljanna. To ba wannan ba, bari ku ji wani hadisin da Muhammad bin ya kara kawa. Sai ya kawo man shahida Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatu alqaha ila Maryam wa ruhun minh. Sai ce adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Allah zai shigar da shi aljanna a gwargwadon aikinsa matuƙar ya mutu da tauhidi.
Shi yasa da'awar annabawa dukanta ta zama da'awa ce zuwa ga tauhidi. Na'am, dukkan wani zunubi suna yaƙar shi, amma ka sani da'awar takenta shine tauhidi. Duk wani abu da kaga ana kiranka zuwa gare shi don ya ƙara ƙarfafar tauhidinka ne, don ya ƙara ƙarfafar imaninka ne da Allah subhanahu wata'ala. Amma asalin abin da ake nufi da bawa, manufar Allah, manufar manzanni shine kaɗaita Allah da bauta. Sababin halittarka shine tauhidi. Sai kuma mutum ya aje da'awar tauhidi a gefe, wai sai ya ɗauki fada'ilul a'mal, wanda ina fula dare na kaza na Rajab na Sha'aban zai samu lada kaza, wanda i kaza yana da lada kaza, wanda i kaza iya da lada kaza. Ana ma maganar na zama mai tauhidi, ana maka maganar na zama cikin waɗanda za a karɓi wannan ayyukan falalar daga gare su. Kuruji da fito na fito da shugabanni baya kafirta musulmi, wa in kana sabo ne, amma dole ka sani me zai tabbatar da musuluncin mutum shine da'awar tauhidi, yaƙi da shirka, yaƙi da bautar kaburbura, yaƙi da sufanci. Wallahi in baka da rabo a nan, baka da rabo a da'awar salafiya. Wallahi in baka da rabo a nan, yadda 'yan Ikhwan da suke son kafa daula, suke son kafa mulki, aikin da suke musulunci ne. Musulunci ya zo da himmatuwa wajen mai tabbatar da hukunci ga Allah, amma tare da haka da suka bar da'awar tauhidi, suka bar sunna. Haka mai kira zuwa ga fada'ilul a'mal, 'yan tabligh da suka bar da'awar tauhidi, suka yi rikon sakainar kashi da da'awar tauhidi, suka muhimmantar da ayyukan falala, sun bar sunna. Kai ma ka muhimmantar da hana khuruji da wajabta sam'u da ba'a ga shugabanni, kai rikon sakainar kashi da da'awar tauhidi, wallahi ka bar sunna. Duka ta koba ɗaya za ku fice. Salafiya wacce salafiya ce ka aje mata da'awar tauhidi? Wacce salafiya ce sufayen unguwarka ba su da matsala da kai, sai 'yan izalar unguwarka? Wacce salafiya ce ba sufaye ba su jin raɗaɗinka da ƙunarka? Kai Allah subhanahu ta'ala, wa kadhalika dukkan annabawa, babu annabin da izo face arbarsa da rigimarsa da mushrikai ce. Shi yasa lokacin da Muhammad Sarur, 'yan Saruriya, Zainul Abidin, ya nemi ya nuna cewa law anna qauma Lutin amanu bi nabiyihim, amanu billah wattaba'u nabiyahum, ma nafa'ahum dhalika ma damu ala tabi'atihim al-khabitha wa hiya al-ityan adh-dhukran min al-alamin, akhrajahu al-ulama min as-salafiyya. Saboda me? Muhammad Surur abin da ya ce yan uwa shine a cikin littafinsa Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah, shafi na 158, Zainul Abidin yake cewa law anna qauma Lutin, ice da a ce mutanen Annabi Lut, amanu billah, sun yi imani da Allah, wai ko da sun yi tauhidi, wattaba'u nabiyya, kuma sun bi manzan Allah da aka aiko musu, ma nafa'ahum zalik. Muhammad Saro yake cewa wannan ba zai musu amfani ba. Yace ma damu ala tabi'atihim al-khabitha, matakar suna kan wannan mummunar ɗabi'ar tasu, wa hiya itiyanu dhukuran min al-alamin, ita ce zuwa wa maza neman maza. Wannan maganar tasa da ya faɗa ya nuna cewa laifi, akwai wani laifi da ko kana da shi laifi, akwai wani laifi da idan ka yi shi, kana yin shi, ko tauhidin ka ba zai maka amfani ba. Wannan shine abin da Muhammad Surur ce. Kai ma yau in ka nuna akwai wani laifi na kuruji ga shugabanni, na kungiyanci da idan mutum yana yi imaninsa da tauhidinsa bai zai mai alfarma ba, kai ma ka bi tafarkin Muhammad Surur Zainul Abidin, shi'ta am abait. Wannan wace irin da'awar salafiya ce? Wai ka aje sufaye a gefe, wai mu rasa raddinka ga sufaye, wai mu rasa yaƙarka da shirka. Wai in muka faɗi wannan sai kawai mutum ya ce wai ya shirya daular littafi 15 na Muhammad bin Abdul Wahab. La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Magana muke yi halin da al'umman mu suke ciki a Najeriya. Duk mai da'awar da bai saka sufaye a gaba ba, 'yan Kala Kato bai saka su a gaba ba, Wai shi kullum gamgamarsa shine wane ne ya ce ni ahlus sunna ne, ya ce mai ƙarya yake. Kawai aikinsa kenan. Waye ya ce shi salafi ne, ya ce ƙarya kake. Amma da'awa zuwa ga tauhidi da yaƙi da shirka da raba gari da shirka, wannan sufayen unguwar shi ma wallahi ba su san da shi ba a wannan babu. Ku je ku tambaya, sufayen unguwar shi ma ba su san da shi ba. Muhammad bin Abdul Wahab salafi ne ko ba salafi ba? Shi ne imamu salafiyin, Muhammad ibn Abdul Wahab. Amma Muhammad ibn Abdul Wahab da me da'awarsa ta shahara? Yanzu kai an ce ma Muhammad ibn Abdul, me kake tunawa a kwakwalwarka, zakirarka? In an ce Muhammad ibn Abdul Wahab, me kake tunawa? Tauhidi, fada da shirka, kitabut tauhid, thalathatul usul, waɗannan littafan su kake tunawa, yaƙinsa da shirka. Kai yanzu akwai sufin da zaka ce ma Muhammad bin Wahab hanta cikinsa bata kaɗa ba? Akwai sufin da zaka ce wa Muhammad bin Abdul Wahab hanta cikinsa bata kaɗa ba? Amma matsalar khuruji da hana khuruji bai ambace ta ba a cikin littafin sa Aqidatu Muhammad bin Abdul Wahab? Ya ambace ta lokacin ambaton aqidarsa, ya ambace ta, ya ambace ta. Muhammad bin Wahab ya ambace ta. Haba do Allah, wai ka ga mutum fa yana zaune a garin da ake shirka. Wallahi al'azim akwai wanda na sani, yan uwa, wai yana da'awar salafiya kuma wallahi yana abota da almiskin. Almiskin, kun san almiskin na Maiduguri? Yana abota da almiskin, yana zuwa gidan almiskin. Almiskin yana zuwa garin Madina ya kai mai ziyara, su haɗu da almiskin, mutumin almiskin. Amma na rantse muku da girman Allah, wai yana nan shine zai faɗi wai wani ya yi zama ko ya je da'awa wajen wani mukhalif. Abokin fa almiskin fa, abokin ni ɗin nan lokacin da yake tare zai je ya haɗu da almiskin, ina da labari yana ganin zai je wajen almiskin, ina ganin manufar da'awa ce. Yana zuwa gidan almiskin, yana da chat, yana da tawasul da almiskin. Su bayan garinku ba su san da ɗuriyarka ba, layinku kai sufi a gidanku ma yana nan yana sufancinsa, bai san da kai ba. Baka iya tsayawa gaban sufin gidanku ba, me kai mai? Kuma da'awar annabawa ƙarya ne, da'awar annabi Nuh ƙarya ne, da'awar annabi Ibrahim ƙarya ne, da'awar wannan annabi ƙarya ne. Babu annabin da yake kan wata da'awa da ya jingina da'awar tauhidi saboda girman zunubin su. Annabi Lut yana cikin shubha da Muhammad Surur yake kawowa, wai girman luwatsi ne, wai ya kai matsayin da in dai mutum yana luwatsi to ko yayi imani da Allah, imanin ba zai mai amfani ba, sai ya daina luwatsi. In bai daina ba kuma imaninsa ba zai masa amfani ba. Wannan ba shine maganar Muhammad Surur a cikin littafinsa. Ka sauke PDF yanzu, Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah na Muhammad bin Naif Zainul Abidin. Zainul Abidin, ka sauke PDF ka buɗe shafi na 158, zaka ga wannan maganar. Ita ta la anna qauma Lutin, da mutanen annabi Lut, amanu bi nabiyihim, sun yi imani da annabinsu, wattaba'u nabiyahu, sun bi manzon da aka turo musu da Allah. Yace ma nafa'ahum zalika, hakan ba zai musu amfani ba, ma damu ala tabi'atihim al-khabitha, matakar suna kan wannan mummunar ɗabi'a tasu, wa hiya itiyanu dhukurani min al-alamin, ita ce zuwa wa maza, neman maza. Wannan abin sai ya nuna mana da Muhammad Surur Zainul Abidin yi cewa wato tauhidi bai da kima a gurinsa, wato tauhidi bai da daraja, ya juya sama ta koma ƙasa. Maimakon ya zama in dai mutum yana da tauhidi, duk zunubin da ike wa Allah yana tahtal mashi'a, ƙarƙashin ganin damar Allah, ya ga dama zai yafe mai, Allah ya ga dama zai sa shi ya azdani, ya haɗari a nan duniya, ya kankare mai zunubin. Allah ya ga dama zai yafe mai haka kawai. Kai in ma Allah bai yafe mai ba, zai saka shi wuta, amma imani sai ya mai amfani, domin ba zai taba dawwama a wutar jahannama ba, zai dawwama ne a aljanna, ƙarshen sa a aljanna zai dawwama. Wai wannan shine aqidar Ahlus sunna ko shine Zainul Abidin ne ya juya ta? Ita ce yanzu wasu suke juya ta, zaka ji cewa kawai dan wane yana da tauhidi shikenan sai ya zama Ahlus sunna. A'a, kalmar dan wane yana da tauhidi, wannan kaskanta da tauhidi ne, ka kiyaye ta, da ita kai zaka bar sunnar yanzu. Kafin shi mu karasa ƙarshen maganar ka, mu ga gaskiya ne ko ƙarya ne, mu ga za mu fitar da shi ko ba fitar da shi ba. Amma kai faɗinka kawai dan yana da tauhidi, Dan yana da tauhidi kawai, dan yana tauhidi, wannan kai ya fitar da kai daga sunna, domin baka san kimar tauhidi ba, baka san darajar da'awar tauhidi ba. Domin tauhidi, bari ku ji cikin falalarsa da Mama Bilal yake kawowa a cikin nan. Yake cewa wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Musa, Musa ne yake cewa da Allah, Musa alayhi salam yake cewa da Allah, ya Rabbi, ya Allah, allimni shay'an azkuruka wa ad'uka bi, koyan wani abu special zikiri nake so ya Allah ka bani, azkuruka, da zan dinga ambatanka, wa ad'uka bi, ina roƙonka da shi. Faƙala, sai Allah ya ce, qul ya Musa la ilaha illallah. Musa, in dai zikiri za ka yi mani, ka ce la ilaha illallah. Qala kullu ibaduka yaquluna dha, kullu ibadika yaquluna hadha. Musa ya ce, ya Allah, duk bayinka suna cewa la ilaha illallah, ina son ka keɓance ni ne da wani zikiri mai tsada, mai daraja, mai falala da yafi na sauran mutane, amma la ilaha illallah kowa yana faɗa. Sai Allah ya ce masa, ya Musa, sai Allah ya ce, ya kai Musa, law anna samawati sab'i wa amirahunna ghairi, da a ce sammai guda bakwai da duk masu rayuwa cikin sammai bakwai bayan ni, wal ardina sab'a fi kiffa, sannan da kasai guda bakwai da sammai bakwai duka a dora su fi kiffa, a nan ɗin sikeli, hannun sikeli ɗaya, wa la ilaha illallah fi kiffa, la ilaha illallah kuma tana nan gurin. Allah ya ce, Allah ta'ala yake cewa malat bihinna la ilaha illallah, la ilaha illallah sai ta rinjayi dukkan sammai guda bakwai da abin da suke rayuwa cikin sammai bakwai bayana, da ƙasai bakwai da abin da suke rayuwa cikin ƙasai bakwai, duka la ilaha illallah ta fi su nauyi, ta fi su daraja, ta fi su kima. Wannan yana daga cikin falalan la ilaha illallah. Shi yasa a wani hadisi na Tirmidhi Allah ta'ala yake cewa, qala Allah ta'ala ya ibna adama law ataitani bi qurabil ardi khataya, ya kai dan adam, da zaka zo min da adadin ƙwayar ƙasar duniya duka zunubinka ne, thumma laqaitani la tushriku bi shay'an, amma ka zo min da zunubi fan taɓa sama, ka zo min da zunubi malala gashin tinkiya, amma ka zo min la tushriku bi shay'a, baka shirka, Allah ya ce la'ataituka bi qurabiha maghfira, wallahi sai na zo maka da adadin ƙwayar ƙasa ne kuma na gafara, sai na yafe masu. Ma'ana duk irin zunubin da ka zo wa da Allah, Allah in dai ka je masa baka shirka, Allah zai yafe maka su, Allah zai iya yafe maka su in ya ga dama. Kenan ashe da'awa zuwa ga tauhidi ita ce asalin da'awa ga baki ɗaya. Kuma dukkan wani zunubi da kaga Allah subhanahu ta'ala ya kama bawa da shi bayan tsayuwarsa kan tauhidi, wallahi ganin damar Allah ne, Allah kuma na iya yafe masa a duk lokacin da ya so. Allah ta'ala na iya yafe masa wannan zunubi a duk lokacin da ya so. Saboda haka darajar tauhidi da falalarsa da kimarsa ta fi ƙarfin a ce masa kawai dan tauhidi, ta fi ƙarfin maganar Muhammad Surur Zainul Abidin, ta fi maganar duk wani mai dangino. Kuma ba Muhammad Surur a haka yana dinginuwa zuwa ga da'awar salafiya shi ma, kada ku manta, Muhammad Surur yana jinginuwa zuwa ga da'awar sunna, yana ma da wannan ma, yana ma rubutu, yana ma da jarida, sunan jaridar As-Sunna. Yadda ka san kana da Freedom, kana da Vanguard, kana to yana da jarida shi kuma As-Sunna, amma ya faɗi wannan maganar. Shikenan kasance yana da jarida As-Sunna ya kuɓutar da shi. Dole ne masu da'awar sunna, masu da'awar salafiya, a zahiri aikin ku zai bayyana, ba a baɗini ba. Ba wani abu ne na imani na believing kawai a rai ba shikenan, wai ai na yi imani da at-tauhid awwalan, at-tauhid awwalan, ina tauhid awwalan din? Domin wani ɗauka yake fa shi fa da aka ce at-tauhid awwalan, idan ka ɗauka da su, su fa in ka ce da su at-tauhid awwalan, wala sun ɗauka kalmar ce at-tauhid awwalan. Kamar inda sufaye da aka ce musu falalar la ilaha illallah nan, sai suka ɗauka wai falalar faɗin ta ne da baki ka dinga la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la wallahi haka sufa suka ɗauka duk falalar la ilaha illallah nan da muke faɗa. Ba su san ma'anar falalar la ilaha illallah nan shine aiki bi muqtadaha, al'amalu bi muqtadaha, aiki da abin da ayat take ɗauke da shi na saƙo. Wannan shine falalar, shine yake da falalar, wannan shine yake da falalar, wannan shine yake da falalar. Ba wai faɗinta a fatar baki, faɗinta a fatar baki yan wa duka an yi ayi wannan, duk munafikai sun yi tun a zamanin ma'aiki alaihi salatu wassalam, duka sun yi, Duka sun ce la ilaha illallah din, sun ce Muhammadu. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Allah ya ce wallahi ya'lamu innaka la rasulullah, wallahi yashhadu innal munafiqina lakadibun. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Duka sun fada da fatar, in dai da fatar baki ne wannan, su Abu Ubayy bin Salul duk sun riga ka faɗi. Amma kalmar at-tauhidu awwalan, lokacin da ka faɗe ta kace aqidar Ahlus sunna, a aqidar Ahlus sunna shine tauhidi ne farko, tauhidi ne gaba, shine da'awa, shine kashin bayan da'awa. To sai mu ga a aikace kuma wannan shine abin da kake yi, baka ɗebi wasu agendas ba ka zuba su gaban da'awar tauhidi ba. Sai mu ga cewa da gaske a ƙasa wai ta kare an ce ana biki a gidansu, ice ba maganar ana biki bane ba, kawai mu gani a ƙasa, kawai mu gani a ƙasa, kawai mu gani a ƙasa. Shi yasa duk wanda yazo ya ce maka ma yana da'awar tauhidi, yana da'awa zuwa ga, yana kuma yaƙi da shirka, to ba fa wai magana ce ta ya faɗa maka a fatar baki ba. A yanzu da Allah ku duba ku ga yanzu yan izala a Najeriya, ai yanzu abin da suke gaya mutane shine su ma masu da'awar tauhidi ne da sunna. Amma da'awar tauhidi da sunna ce zuwa gaisuwar Ɗahiru Usman Bauchi da jimami ga yan bid'a. Yanzu idan har Ɗahiru Usman Bauchi zai mutu mu je mu kuka, zai mutu mu je mu ce an yi asara. Idan Ɗahiru Bauchi zai mutu mu je mu ce an yi asara, to ka gaya mini kuma wane ne in ya mutu ba a yi asara ba? Wane ne? Don Allah al'umma, inda wanda ya sani ni ya rubuta, wallahi zan karu. Idan har mutuwar Dahiru Bauchi asara ce ga addini, to wane ne kuma mutuwarsa ga addinin musulunci rahama ce? A dole ka yadda, in dai ka yadda wane da i mutu ka ce an yi asara, waye yi asara? Addini ya yi rashi. Dahiru Bauchi ka ce addini ya yi rashi, an yi rashin Dahiru Bauchi, an yi asara, giɓi ne. Ka je kana jimami, kana alhini, kana bayyana takaici akan ya mutu. To ka gayan kuma wane ne in ya mutu a musulunci za mu iya manna mu ji daɗi? Don Allah a gaya mana wannan wane ne. Amma wannan masu da'awa me suka je suka yi wannan? Masu da'awar sunna ne, da sunan sunna suka je suka yi wannan aikin. Shikenan kawai tunda sun ce sunna, wannan aikin da suka yi sai kuma mu ce musu duka har yanzu sunna. Saboda haka kalmar at-tauhidu awwalan da kaga Ahlus sunna suna yi, da kaga su Sheikh Muhammad Nasir Albani suna yi, at-tauhidu awwalan law kanu ya'lamun, at-tauhidu awwalan ya du'at al-islam, dukkan wannan ma'anoni da kaji magabata suna faɗa, da kuma a jero ma usul Ahlus sunna kaji cewa tauhidi shine farko, ma'anarsa shine, bari ka ji ma'anar. Ma'anarsa shine yaɗa tauhidi, yaɗa tauhidi ya zama shine mafi muhimmancin abu. Ai ina ga ba za mu yi saɓani ba. Ma'anar at-tauhid awwalan shine yaɗa tauhidi, yaɗa bautar Allah shi shi kaɗai ya zama shine mafi tsada, shine mafi muhimmanci. Ƙur'ani dukkaninsa tauhidi ne. Ƙur'ani dukkaninsa tauhidi ne. Annabawa da'awarsu duka tauhidi ce. Kai duk saɓan da al'ummatai suke yi wa annabawa, suke yi wa Allah, duk saɓan da al'ummatai suke, ai babu al'ummar da aka turo wani manzo wai ya zama bayan shirka ba sa yi wa Allah komai, duka suna laifi. Hatta mutanen annabi Lutu ai suna da wani laifin bayan shirka, amma ba za ka samu an fara ko an muhimmantar da wancan laifin ba, tauhidi ake muhimmantarwa. Kuma da za su bi shi su yi tauhidi, wancan laifin da suke yi kamar namu ne na al'ummar annabi Muhammadu ba zai cire su daga musulunci ba. Mutanen annabi Lot da sun yi imani sun karɓi tauhidin da izo musu da shi, da sun yi imani da wannan sun karɓa, sai ya zama ba su daina aikin can mummuna na zo wani neman maza ba, to wannan neman mazan ba zai cire su daga su ga zama arna ba. Irin yadda mu yau a al'ummar annabi Muhammadu yin wannan aikin na neman maza bai cire mutum daga addinin musulunci ya zama kafiri, ya zama arne. Haka tauye mudu da mutanen Annabi Shu'aibu suke yi laifi ne babba, kuma yanzu a al'ummar annabi Muhammadu ana yin shi, kuma mai yin shi in dai yana da tauhidi to bai bar musulunci ba. Wannan laifin da zunubin kuma za mu ci gaba da hana shi shi da ya ƙasa Amma ba za mu ɗora wannan gaban da'awar tauhidi ba, zai zama bayan da'awar tauhidi ne, ƙasa da da'awar tauhidi. Yadda shi ma annabi Shu'aibin, lokacin da izo suna wannan laifin, bai fare musu maganar wannan laifin ba, ya fare musu maganar tauhidi ne. Duk annabawa da tauhidi suke fara da'awa domin su nuna ya fi komai muhimmanci, ya fi komai tsada. Idan da shi kuma dukkan wasu sauran zunubai ma da kuke yi, to za ka samu cewa mai sauƙi ne. Shi yasa annabawan duk, shi yasa al'ummatan, duk da suna da wasu laifukan, duk da suna da tarin kashi a gindi bayan na shirka, amma za ka ga su ma damuwar su ma al'ummatan shine mai cewar da aka ce su yi tauhidi shine matsalar su, ba wa'yancan ma ɗabi'un ne matsalar su ba. Shi yasa sai ka suna cewa qalu aji'tana lina abudallaha wahdahu, yanzu ka zo mana ne lina abudallaha wahdahu, dan mu bauta wa Allah shi shi kadai, wa nadhara ma kana ya'budu aba'una, mu bar abin da iyayenmu suke bautawa. Ka zo mana ne dan kana kaga sai suka gane saƙon ma, manzancin ma gabaki ɗaya gashi nan shine su manzancin kawai lina abudallaha wahdahu ne, shine abin da kawai ka zo mana dai da shi kenan. Yanzu kai ka zo mana ne da mu bauta wa Allah shi kadai. Shi yasa sauran sabo ma da al'ummatai suke yi bayan shirka, Allah bai fiye ambatansa ba a matsayin ya turo annabawa don shi. Bai faɗin haka, bai faɗin ya turo annabawa don wasu laifuka idan ba laifin shirka ba. Shi yasa sai yake cewa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, mun tura wa kowace al'umma da manzo, kamar inda kuma kowace al'umma tana da wani laifi bayan shirka, amma sai Allah ya ce ani ibudullaha wajtanibut tagut, ani ibudullah, dan su bautawa Allah. Dalilin hikimar aiko da manzannin ga kowace al'umma shine a ni'budullah wajtanibu tagut. Kai ma mai da'awar salafiyya sai ka ji cewa ka tashi ne tsaye a cikin al'ummarka, a ni'budullah wajtanibu tagut. Kai ma mai da'awar salafiyya sai ka yadda jama'a sun gane cewa ka miƙe ne haikam a cikin su, a ni'budullah wajtanibu tagut. Ba wai dan kuma ba za ka yi magana akan sauran laifuka ba, amma me ya tashe ka shine a ni'budullah wajtanibu tagut. Amma wai ka aje da'awar tauhidin har ma a unguwarka ba a san ka da ita ba, har ma in an ce Habibu, oh, na gane shi, na gane shi, na gane shi, Habibun nan da yake kaza, ba za a iya zama title ɗinka shine da'awar tauhidi ba, to ka samu matsala. Domin ku duba Annabi Ibrahim, lokacin da aka je aka giggici ababen bautar da ba Allah ba, lokacin da aka je aka rusa su, sai suka ce qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Sai suka ce qalu sami'na fatan yadhkuruhum, mun ji wani matashi yana aibata dama ababen bautanmu. Kenan aikin Annabi Ibrahim da za a iya gane yanzu da aka rusa, wato da aka ga shirka ta faɗi, da aka ga ababen bautar da ba Allah ba sun faɗi, take aka yi linkin abin da Annabi Ibrahim, saboda shi ne aka san ya tsane su, shi ne aka san ya zo don aikin su, yana yakar su, yana aibata su. Sami'na fatan yadhkuruhum, ai muna da ɗuri, muna labarin wani matashi yadhkuruhum da yake aibata su, yuqalu lahu Ibrahim. Yan wa musulmi, a taƙaice, in dai da'awar salafiya kake, handle ɗinka a Facebook dole ya zama handle ɗinka a duk wata kafa da zaka isar da sako da sunan manufa, da sunan gyara, dole mu gani a cikinsa da'awar tauhidi ce gaba, period. In dai so kake ka zama mai da'awar annabawa, in dai so kake yi qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, mun ji ɗuriyar wani matashi shine Annabi Ibrahim, yadhkuruhum ay yu'ibuhum, yana aibata waɗannan ababen bautan namu, yuqalu lahu Ibrahim, sunan shi Ibrahim. Kenan Annabi Ibrahim da me ya shahara a cikin al'ummarsa? Wai ba wani sabo akwai, ba wani munkari akwai, baya hanawa? Wallahi yana hanawa. Amma idan aka taɓa, idan aka na neman waye wa shirka illa, in ana magana waye illata shirka, waye illata mushrikai, waye musu tabo, kawai an san sai dai shi, saboda da'awar tasa takenta kenan aibata waɗannan ababen bautar da ba Allah ba subhanahu wata'ala. Da wannan zaka gane me Annabi Ibrahim ya zo yi, ba dan babu sauran zunubi ba, Maybe har khurujin ma akwai ga shugabannin. Aikin banza da aka damu mutane. Har khurujin, maybe akwai khuruji ga shugabannin. Amma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, maybe akwai laifin da ma ya fi khuruji, ya fi girma, ya fi khurujin mamuni. Amma ta da haka Annabi Ibrahim ba su san shi da wannan ba. Sai sami'ina fatan suke cewa yazkuruhum, muna da labarin wani matashi, yazkuruhum, da yake aibata ababen bautar da namu kuma bayan Allah, yuqalu lahu Ibrahim. Kai yanzu a unguwarku kana cin masu aibata bautar wani Allah? Yanzu idan sufaye suna wane ne tarnaƙin sufaye? Kai tarnaki ne ga sufaye? Ga wa ka fara zama tarnaki? Idan da za mu ji an ce unguwa kaza an kare sufanci ya karye, wa za mu iya tuno cewa la'alla aikin suwana ne? Waye? Kana ciki a unguwarku? Saboda haka maganar wancan Muhammad Surur da nake baku cewa law anna qauma lutin amanu billah wattaba'u nabiyahu ma nafa'ahum dhalika ma damu ala khabithati ala tabi'atihim al-khabitha, ita ce fa yau ake yin ta da sunan da'awar salafiyya. Ma'ana daga wani laifi da daga girmunin wani laifi har yafi muni, har yafi munin shirka. Shine Muhammad Surur yake cewa da za su yi imani da Allah, tauhidi, su bi manzon Allah, wallahi wai ba zai musu amfani ba tauhidin matuƙar suna mummunar ɗabi'a can tasu ta neman maza. Shine abin da yau ake nema a kafa da sunan da'awar salafiya. Wai akwai wani laifi da idan kana yin sa, wai akwai wani zunubi da idan kana yin sa, wai wannan zunubin da kake yi to automatically ba zai tauhidin ka ma ba zai ma amfani ba. Mu wallahi tauhidin ka sai ya mana amfani, domin duk ran da ka mutu za ma mu ce Allah ya ji kanka. Kaga amfanin tauhidin ka kenan a gurin mu na ɗaya. Sannan har yanzu muna jin ka dan uwanmu, al-ukhuwal imaniyya thabitatun ma'al fisq. Shine magana da muka daɗa ta Ibn Taymiyyah ta al-fasiqul milli, cewa wala yasli, cewa Ahlus sunna la yuslibuna min al-fasiq al-milli al-islam bil kulliyya. Ahlus sunna ba sa subalewa fasikin musulmi, dan iskan musulmi, rigar musulunci gaba ɗaya su ce masa ya fita. Ahlus sunna ba sa yin haka. Tauhidi yana da alfarma, imani yana da alfarma a gurin Ahlus sunnati wal jama'a. Shi yasa ai ga laifuka nan munana, akwai kisan rai, mummunan laifi ne. Menene akwai kisan rai, akwai laifin zina, akwai duka suna cikin kaba'ir zunub. Kuma muna yaƙi da su, muna hanawa, muna gaya wa mutane makomar masu aikata wannan kaba'ir zunub din. Amma tare da haka, shin za mu saka yaƙi da shan giya a gaba sama da yadda muka sa yaƙi da shirka a gaba? Har mu iya yin kaset 10 akan shan giya, ba mu da kaset ɗaya akan shirka. Za mu iya saka kiran mutane zuwa ga nafilfilin dare a gaba har mi kaset 10 akan kiran mutane zuwa ga nafilfilin dare sama da yadda za mu ba mu da kaset ɗaya wajen kiransu zuwa ga tauhidi? Har mu tada jijiyar wuya, jijiyoyin wuyan mu su dinga tashi idan muka ji labari. Yanzu ku duba ku ga kwanakin nan, za a yi shirka iya shirka, za a yi kafirci iya kafirci a cikin al'umma, amma in dai aka ce wannan saruri ne, ba zai tashi hankalinsa ba sai ranar da aka ce shugaban ya saci kuɗin gwamnati, sannan zai tashi jijiyar wuya fito yana magana kan shugabanni. Na'am, satar kuɗaɗen talakawa zalunci ne, wallahi al'azimu halaka ce, wallahi al'azimu tabewa ce. Amma na rantse maka da girman Allah, idan ka saka bibiyar shugabanni da kuma faddal, idan ka saka bibiyar shugabanni a gaba, ka saka kuma ainihin bayanin batancin satar dukiyar al'umma a gaba sama da yadda ka saka ainihin wato yaƙi da shirka a gaba, wallahi ba za ka taɓa zama akan manhajin salafiya ba har sai ranar da ka dawo ka tuba daga wannan tsarin naka. Kuma cewar ka a baki at-tauhid awwalan ba zai ma amfani ba. Faɗin ka da fatar baki at-tauhid awwalan, at-tauhid awwalan, wannan ba zai maka amfani ba. Yan uwa musulmi, salafiya wacce? Salafiya da take gina akan wannan tauhidin? Salafiya wacce? Salafiya da take gina akan dawar annabawa? Salafiya wacce? Wannan shine matashin mu, matashiyar mu daga ban Allah da za mu ji wata matashiyar ba kuma ta wa salafiya wacce akan tauhidi ba. Zamu tafi salafiya wacce a wani abin daban. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.